Bismillahirrahmanirrahim. Na san daɗin babana. Kashi na 11. Haka wayar ta yi ta ringing ɗinta ta gaji, ta katse, ta ci gaba da tunanin rayuwarta. Zamanta gidan uncle ɗinta a baya ba abin so ne kuma abin sha'awa ba ga kowa, ganin yadda yayan nata yake kula da ita. Amma yanzu komai ya canza, ya zame mata dodo. Ta tsane shi. Zaman su guri ɗaya ya zama silar rushewar rayuwarta. Uncle ɗinta ya zame mata Azare, tarnaƙin takaici a rayuwarta. Sai da ta raba dare tana tunane-tunane kafin baccin ɓarawo ya sace ta. Safiyar ranar yau ta kama Litinin da wuri, ta tashi ta ƙara karkasa jikinta. Ta fita kicin ɗin ta ɗora wa yaran breakfast, ta gama ta gyara falon, ta kunna turarrukansu na wuta, ta nufi ɗakinsu, ta tashe su ta yi musu wanka, ta shirya su suka fito falon. Ta zauna a ƙasa saman filo kujera ta haɗa musu tea da dankalin Turawa. Suka ci sannan ta goge musu baki. Daidai lokacin ya fito cikin shirinsa na tafiya aiki. Sanye yake da suit brown, ya sa farar shirt a cikin, takalminsa ma brown, gashin kansa ya sha gyara, sai laptop ɗinsa yake hannunsa da wayoyinsa. Ajiyewa ya yi a saman center table ɗin da ke gurin. "Good morning, uncle." Abin da yaran suka faɗa kenan. Ya sunkuya ya kissing ɗinsu ya ce, "Morning to you, my family. Ya kuke, ya antinku?" Maliha ce ta yi saurin cewa, "Uncle, anti ta ji ciwo a ƙafarta, tafiyanta wani iri, ka kai ta asibiti ka ji?" Satan kallon ta ya kanta yana ƙasa, tana wasa da yatsunta. Ya yi murmushi ya ce, "Ok, zan kai ta, maza ku je ku ɗauko school bag ɗinku ku zo mu tafi. Mun kusa yin latti." Yana faɗin hakan yaran suka juya suka nufi ɗakinsu da gudu. Hakan ne ya ba shi damar matsawa gabanta. Ya sanya hannunsa ya ɗago kanta. Hawaye ya gani kwance a idonta sun cika. Zaran-zaran eyelashes ɗinta ya ja. Wata ajiyar zuciya mai ƙarfi ya ce, "Look me, my lovely sister. Kin sa damuwa a ranki. Ga shi har kin rame, me yasa ba za ki saki ranki ba? Abin da ƙaddara ta kawo mana ya riga ya faru. Wallahi duk abin da kike tunani a gurina ba haka ba ne. Ki yi believing, yayanki ba zai taɓa cutar da ke ba, kin ji?" Shishshekar kuka ta fara yi, ta yunƙura za ta miƙe. Ya riƙo ta ya ce, "Kada ki min haka, baby. Ki bar ni na fita da farin ciki don Allah. Kada na je ofis na kasa yin komai." Fisge hannunta ta yi ta nufi ɗakinta da gudu ta faɗa katifarta ta sake rushewa da kuka. Biyo ta yi da sauri ya mayar da ƙofar ya rufe. Ya ƙaraso ya ɗago ta ya ce, "Na rantse miki da Allah Umaima, ni ba mazinaci ba ne. Ki yarda da yayanki please. Ki yarda da ni." Ɗaga masa hannu ta yi ta ce, "Na ji uncle, tabbas kai ba mazinaci ba ne. Tursasa ka aka yi ka yi zina da ni, ko bindiga aka sa maka a wuyanka aka ce sai ka lalata min rayuwa, ko ta na ji wannan tatsuniyarka, tashi ka fice min daga ɗaki ko kuma ni na fice maka daga gidanka. Na tsani ganinka uncle. Ji nake kamar na kashe ka wallahi." Kallon ta yayi da sauri ya ce, "Da gaske za ki iya kashe ni, baby?" Ta ɗago ta kalle shi ta ce, "Eh, zan iya kashe ka uncle saboda na tsane ka." Haɗiye wani ƙululun baƙin ciki ya yi a rayuwarsa. Babu kalmar da ya tsana kamar a ce an tsane shi. Hankalinsa gushewa ya yi duk lokacin da aka ce an tsane shi. Amma yanzu Umaima ta mayar da kalmar abincin bakinta. Kansa ne ya kulle gaba ɗaya, ya ma rasa mai zai ce mata. Miƙewa ya yi a sanyaye ya ce, "Kashe ni tamkar kashe rayuwarki ne, baby. Ki rubuta ki ajiye, wata rana sai kin faɗa min kalmar kina so na. Kamar yadda kika faɗa min kalmar nan taki mai ciwo kin tsane ni." Yana faɗin hakan ya juya ya fice da sauri ya kama hannun yaransa a motarsa ya sa su ya kai su. Ya ba wa mai gadi umarnin ko da wasa kada ya bar Umaima ta fita daga gidan nan. Kamar ya san tunaninta kenan. Suna fita ta fara haɗa kayanta a akwati ta sanya hijabi ta fito zuwa harabar gidan. A bakin gate mai gadin ya faɗa mata umarnin da mai gidan ya bayar. Juyawa ta yi ta koma falonta ta faɗa saman kujerar. Ta sake fashewa da kukanta mai ciwo. Sai da rana ta yi sosai sannan ta tashi ta haɗa tea. Tana sha ta ji ana taɓa bell ɗin falon. Ta miƙe a wahalce ta buɗe ƙofar. Sa'ud ta gani a tsaye cikin ƙofar. Ta kauce ta shigo tana murmushi ta ce, "Amarya a gidan uncle ɗinta. An ci maza an yi lagwas, baki ya mutu. Ai Allah ya saka ma uncle ɗinki da alkhairi da ya kashe bakin pretending komai ki ce Allah kiyaye ki yi sex da wani ƙato wanda ba mijinki ba. To ai gashi nan yanzu kin tabbatar da abin da ni da Sunaya muka daɗe muna faɗa miki."
Ba ƙarya ba ne dama, da farko ba son ranka ba ne, ƙarfi ake nuna ma. Duk wata mace da farkon tarayyarta da ɗa namiji, sai daga baya idan ta fasa garɗin sannan ta fara nema da kanta. Zuwa yanzu Saud tsoro take bata saboda kwata-kwata ta lura ba ta ɗauki abin da Uncle Hamid ya yi mata a matsayin laifi ba. Rabawa ta yi ta zauna a ɗan karkace, kallonta Saud ta ce, "Ke ya na ga kina karkace ɗuwawu ne, ko an kuma miki ne?" Kuka ne ya ƙwace mata ta ce, "Allah ya isa tsakanina da ke Saud, kin cuce ni wallahi. Kika sa ni da kaina na bawa Uncle Hamid jikina. Wayyo Allah na, kaitona." Dariya Sufi take kafin ta ce, "A'a a'a, kin ga malama. Ba ni na karzo mun ba ko ratayar ma ba ban ba, saboda haka babu ruwana. Taimakawa soyayyan ku na yi, wai ina matar gidan nan ne?" Cikin kuka ta ce, "Ta tafi Lagos, kwananta 7, kuma sai nan da kwana 8 za ta dawo." Tafa hannu Saud ta ce, "Eh na wawo, wannan akwai kiɗaumiyar mace. Tana can tana wa banza bauta, mijinta yana nan yana kwasar ganima. Tabɗi, amma Sadiya akwai 'yar rakiyar mata wallahi. An yi 'yar rakiyar mata wallahi. Sakaryan banza kawai. Haba wallahi dole Uncle ya nema kansa mafita. Kai ya anya Umaima babu wata rufaffiyar magana tsakaninki da Uncle Hamid? Ni fa yanda su Daddy, Hajiya Umma da Daddy suke ƙyale ku a gida daga ke sai shi, kuma sun san matarsa sauna ce, ba zaman gidan take a gabanta ba. Yana bani mamaki. Sannan yanda na ga Uncle Hamid yana rikicewa yayi ta bala'i ko a makaranta idan ya ga muna hira da su Salis. Lamarin na ɗaure min kai, anya kuwa babu wani abu a ƙasa?" Share hawayen fuskanta ta ce, "Don Allah ki ƙyale ni da maganan nan, ta ishe ni haka." Ajiyar zuciya ta ce, "Shi kenan, idan ma da wani abu za mu sani, amma lamarin ki da Uncle tabbas akwai ayar tambaya. Wallahi batun yau ba na fahimci Uncle na masifar ƙaunar ki, saboda a ƙwayar idonsa duk wanda ya san so zai fahimci hakan. Yanzu dai yunwa nake ji, a bani abinci na ci. Na san akwai kajin amarci a gidan nan. Amarya babu ɗaurin aure." Tana faɗin haka ta tashi tana dariya, ta riƙo hannunta suka nufi kicin tare suka yi girki. Sai da suka gama suka ci abinci sannan Saud ta dube ta ta ce, "Kina shan maganin wankin mahaifan nan kuwa?" Kawai kai kawai ta ɗaga mata ta ce, "Sau ɗaya na sha, Uncle ya ɗauke ya ɓoye." Ba su ba wa hirar muhimmanci ba suka shiga wata. Tare suka yi aikin gidan komai sannan ta yi mata sallama ta tafi. Tana fita suna dawowa yaran suka yiwo kanta. Ta rungume su tana murmushi ta ce, "Na yi missing ɗinku sosai yarana." Dafa kanta ya ce, "Ni fa ba a yi missing ɗina ba ko?" Janye kanta ta yi ta miƙe ta nufi ɗakinta da yaran, ta cire musu kayansu, ta canza musu wasu, ta saka janyo su suka dawo dining, ta haɗa musu abinci ta ba su, suka baje a falon suna nuna mata homework ɗin da aka ba su, tana nuna musu yadda za su yi. Haka ya fito ya same su dining, ya nufa ya zauna ya zuba abinci ya fara ci. Furzawa ya da sauri, duka suka juya suka kalle shi, shi ma ita yake kallo ce, "Ba ke kika yi girkin nan ba ko baby? Ba taste ɗinki ba ne wannan?" Sunkuyar da kanta ta yi cike da takaici. Ta rasa me yasa ya takura mata saboda tsabar salon iskanci. Ko matarsa ce ta yi girki sai ya ce ba taste, ba taste, ba taste ɗin hannunta ba ne, ko uban wa ya faɗa masa taste ɗin girkinta daban ne oho. Kafin ta gama tunanin ya ce, "Tashi ki haɗa min kofi, ki haɗa min kofi, ki nema min abin da zan ci, ba zan iya cin wannan jagwalgwalen ba. Ko ma waye oho da za ki bani na ci." Haushi ne ya sa ta kallonsa ta ce, "Ni ce." Saud kuma taya ni kawai ta yi. Uncle ya yamutsa fuska ya ce, "Saud, Saud. Wannan ƙazamar yarinya ce za ta taya ki girka min abin da zan ci a cikina bayan kin san ban aminta da girkin kowa ba bayan naki? Me yasa za ki bani har na kai shi bakina? Umaima, kin san irin ɓata min ran da kika yi kuwa? To bana son kada ki ƙara abincin mutum uku na yarda zan ci a rayuwata. Daga na Hajiya Umma sai naki sai na Sadiya, ita ma alal laluratu ne saboda na san dole ne wata rana na ci tunda ba za ku dawwama guri ɗaya ba. In ma kun tabbata akwai ranar da ba za ki samu damar girka min ba baby, kada ki ƙara bani abincin da ba hannunki ne kaɗai ya dafa ba. Cuta ce shi a cikina." Yana faɗin hakan ya tashi ya kalli yaran ya ce, "Time is sallah, maza ku tafi ɗakin ku ku yi alwala ku yi sallah. Anty za ta yi wa mijinta girki."
Suka yi sum-sum suka shige ciki saboda yanda yake faɗa sun san babu wasa a gurin uban nasu, suna cika takurawa zai daka musu tsawa ko ma ya suburbuɗe su. Sunkuyawa yayi a daidai fuskarta tana ƙoƙarin matsawa, ya sa hannu ya tallafo kanta, ya haɗe fuskarta da tasa, ya ɗora dogon hancinsa saman nata, a hankali ya sauke ajiyar zuciya tare da ɗora harshensa saman lips ɗinta yana sha mata, yana sha mata, yana lumshe idonsa. Ya sake matso da ita jikinsa. Sosai yake sarrafa yarinyar nan ta gama ɗauke wuta. Jikinta na rawa da haka har ya samu ya zuro shi. Haka ya samu har ya taho da shi gaba ɗaya yana sha mata shi kamar mai shan sweet. Hannunsa ya sanya ya riƙo waist ɗinta yana sarrafa ta a hankali har zuwa tudun mazaunanta. Yana sake wani irin nishi mai rikitar da tunani. A hankali ya ɗora hannunsa saman 'yan fulaninta yana sarrafa mata shi, yana sarrafa mata shi. A nutse a tudun rigar jikinta ba komai. A haka dai ya matso da yarinyar nan yana fusgo numfashinta. Yunƙura za ta miƙe ya cafko ta ta faɗo a jikin shi. Ya sanya ƙafarsa ya harɗe tata ya fara ƙoƙarin ɓalle mata button ɗin rigar nata. Ya hidda su hannunsu tare da sakin kuka cikin rawar murya ta ce, "Don girman Allah ka yi haƙuri uncle, sallah ake kira fa." Tana rufe bakinta ya ɓalle button ɗinta. Ya sanya hannunsa biyu ya kama cikakkun ƙosassun 'yan fulaninta yana sarrafawa tare da lumshe idonsa. Yana jin wani mugun daɗi inda ita kuma take kuka. Sunkuyar da kansa yayi ya sa bakinsa ya fara sha mata 'yan fulani, yana sha mata shi, yana lumshe ido, yana sakin wani nishi mai ƙarfi tare da ƙara tura 'yan fulaninta a bakinsa kamar zai haɗiye su. Kuka take sosai tana kiran sunansa tana ture shi. Da ƙyar ta yi nasara ya sake ta, ta miƙe da gudu ta faɗa ɗakinta. Ta datse tare da zubewa a cikin ƙofar. Ta saki kuka mai gunci tana kiran Allah, Allah, Allah. Duk wata kalmar da ke bakinta ta ƙare, ta rasa mai wace kalma za ta faɗa. Shi ma miƙewa yayi yana tangaɗi da layi abarsa ta miƙe sosai sai harbin iska take. Ya nufi ɗakinsa ya faɗa saman gadonsa ya rubda ciki yana ƙara matse zarmalunsa a sakankaninsa yana wani irin vibrating yana juyi tare da murƙusassun azaba wanda yake ji. Gaba ɗaya ya gama rikicewa, yadda ka san ya shekara ne bai marke ba. Shi kam ya shiga ukunsa, da ya sani ma da bai kai kansa ba ya ɗanɗano wa kansa masifar da za ta ƙarasa kashe shi ba. Ya jima yana juyi kafin ciwon da yake ji ya fara lafawa, ya miƙe da ƙyar ya shiga bathroom ya sake sakarwa kansa ruwa wai ko zai ji sauƙi, ko zai ji sauƙi. Amma ina, dawowa ya yi kwanta tare da jan blanket ya rufe yana saka abubuwa da yawa a ransa. Da zama dole na fito na nuna wa duniya baby matata ce ta sunna ko don na samu sauƙin masifar da nake ciki. Shekara 5 da aurena a kanta ba tare da ta sani ba, ba tare da ta sani ba. To wai kaka ma ya sanarwa da Daddy ya ɗaura min aure da Umaima kafin rasuwarsa kuwa? Amma me yasa idan ya sanar masa bai taɓa faɗa mai ba? Me yasa bai taɓa nuna mai ya sani ba? Lokacin da na nuna masa ma ina son aurenta, ya hau ni da faɗa har yana ce min kada na kuskura na fito da maitata, ni uba ne a gurin Umaima. Me yasa idan ya sani bai taɓa nuna min a matsayin mijin da yake nuna wa baby ba? Burin zama da shi ba kullum ina so. Na rasa ma ya ta yi yadda zan fito. Ya ba da damar fitar da mijin aure bai taɓa cewa ya yanta min ita ta zama matar aure ba. Tambayoyi da yawa ya ta zazzagowa kansa ya rasa ya zai. Da gari ya waye ma duk yanda ya so da ta fito su gaisa ta ƙi, ko yaran ba ta shirya ba sai shi ne ya musu komai, ya dafa musu indomie ya zuba musu a lunch box ɗinsu. Ya ajiye mata ƙaramar takarda a saman dining ɗinsu suka tafi. Tana jin tashin motarsu ta miƙe daga kwanciya ta fito zuwa falon ta kulle ƙofar da key saboda Hamid tsoro yake bata. Ƙaramin aiki ne a gurinsa ya dawo gidan dining table nufa ta fara buɗewa kayan da ta gani a kai kunun gyaɗa ne ya dama musu, sai farfesun ragon ruwa da tea da kuma butter bread sai chips. Kunun ta sha sannan ta ci kifin tana mamakin yadda Uncle Hamid ya iya girki fiye da matarsa. Sadiya duk sanda Anty Sadiya ta yi musu girki ba sa iya cin na girki.
Ba sa iya cin na kirki, wannan ya sa dole ya ɗora Umaima alhakin girki a gidan. To ina ma ta samu damar zama a gidan balle ta mai da hankali ta yi wani girki mai daɗi. Idonta ne ya kai kan takardar da ya saƙale a jikin tea flask ɗinta. Ta kai hannunta da sauri ta ɗauka ta fara warwarewa. "My wife," ta ga ya rubuta da manyan kalmomi. Taɓe baki ta yi ta gangara ƙasa don ganin abin da ke ciki. Kin kwana mala'iku suna tsine miki saboda rashin sani, saboda rashin sani. Wallahi ba zan taɓa cin amanar maraici ba. Baby, ke ɗin tawa ce, bana shuka ƙasar da Allah ya haramta kuma bana cin itaciyar da Allah ya haramta gare ni. Ki yarda da ni. Taɓe baki ta yi cike da haushi da takaicin da ta dukunkune takardar ta jifa da ita a fili ta ce, "Aikin banza, aikin banza na nawa kuma sau nawa ka ci itaciyar da ta haramta gare ka?"